Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da Allah idan kai sabo ne a wannan shafi namu, to da Allah ka daure ka danna mana subscribe, sannan kuma ka danna mana alamar like. A yau zan koya mana yadda ake kallon katin da ke cikin layin budurwarka ko kuma wani abokinka wanda kake so ka ga katin nawa ne a cikin layinsa, ko kuma kana so ka ga layin budurwarka katin nawa ne a ciki, a'a babu ne ko akwai ne, domin kai mata recharging. Da farko abin da za mu fara yi shine za mu shiga cikin phone. Idan muka shiga, za mu danna *500*, ok, sorry, sai mun sa *131*1, yawwa, *131*500*1*1#. Wannan su ne lambobin da za mu danna. Kun gan su? Idan muka danna wannan lambobin, sai mu danna calling. Abin da zai nuna maka shine ka saka number da za ka yi MiFi da ita, za ka haɗa, za ka ga account number, za ka ga kuɗin da ke ciki. To bari mu sa wannan number. Wannan ita ce number da za mu ga kuɗin da ke cikin layin. Yauwa, to zai ce maka "You have successfully linked your MiFi number." Me wannan yake nufi shine tab number ta yi linking. To sai ka dawo, sai ka danna *131*500#, sai ka danna wannan lambobin. Yanzu mun danna wannan lambobin, da su za mu yi kira. Idan ka kira, ga abin da zai nuna maka. Zai nuna maka na farko link device, recharge device, buy data bundle, check device balance. Na farko za ka yi linking, na biyu za ka yi recharging in kana so ka sa wancan layin kuɗi, na uku kuma za ka siya masa data in kana so, sai na huɗu shine check device balance. Sai mu shiga na huɗu. Na huɗu, mun shigo na huɗu, ya ce mana airtime balance za mu kalla. Eh, airtime za mu kalla. Bari mu gani. Wannan ya ce mana wannan number ita ce za mu kalli account ɗinta. Eh, ita ce. Sai mu danna one. Your MiFi airtime balance is 200 2.03, 203 naira. Wato kuɗin da yake cikin wannan layin ₦200 da naira 3 ne a ciki. Good. To yanzu yadda za ka yi ka raba layinka da wannan linking ɗin da kai kuma shine za mu shiga mu sake danna *131*500#. Wannan su ne za mu sake dannawa. Yawwa, to a nan zai ce za mu shiga number 5 inda ya ce view and unlink device. Idan mun shiga number 5, zai nuna mana unlink device. Ka cire wannan number da kai linking ɗinta na MiFi, sai ka shiga. Yawwa, wannan ita ce number da muke so mu cire ta daga tsarin MiFi, sai mu danna ɗaya. To yanzu wannan number ta fita. In kana so ka gano wani ma, haka za ka yi. Mun gode. Da Allah idan wannan bidiyo ya maka daɗi, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana like, ka danna mana like.